Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin. Babi na 38. Masu mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji cewa nan take ta ji tsananin kishin Amar da tsanarsa mai ƙarfi. Saboda Janna matar da za ta kawo farin ciki da walwala a rayuwar dadinta ne. Saboda ba shi da walwala da sakewa da cikakken farin ciki a rayuwarsa tun da ya rasa ummanta. Don haka, Janna matar mahaifinta ce. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah.
A can falo kuwa AY Aziz ne da Dadi da Mahir, Ammar baya nan. Kalansa Dadi ya kasa riƙe abin da yake ransa, ya ce masa, a matsayinsa na mahaifin da zai zubar da mutuncinsa a kan ‘yarsa in dai za ta samu farin ciki, baya duba komai da kowa. Da haka ya ajiye maganar auren da za a ɗaura a goben nata, ya ce masa, Lamba, a matsayina na uba ina yi maka tayin auren ‘yata saboda son da kuke yi wa juna. Kallonsa Aziz ya juyo yana bayyanar da mamakinsa kaɗan, ya kalle shi ya ce masa, Kana da wata ‘yan ne? Ban taɓa son kowace mace a duniya ba bayan mahaifiyata da mahaifiyar Falak sai mama da Falak. Su kaɗai ne matan da Aziz Lamba ya taɓa so kuma yake so. So, ban san wacce ‘yar taka kake magana ba. 'Cause I thought you only had one daughter, wadda za a ɗaura wa aure gobe. Kallon Mahir ya lokacin da yake ƙarasa maganar nasa alamar akwai wata ‘yan ne? Wani irin rikitaccen numfashi Dadi ya sauke, haka ma Mahir da ya rasa abin faɗa. Saboda ba su taɓa sanin akwai wanda zai iya faɗar magana kai tsaye haka a kansu ba. Rikicewa Mahir ya, zuciyarsa na tsananin zafi da baƙin cikin cin fuskar da maganar Aziz ɗin ta musu. Don haka ya buɗe baki zai yi magana, Dadi da jininsa yake ɗan hawa ya dakatar da shi. Saboda ba su da zaɓin da ya wuce daidaitawa da shi ya karɓi auren Janna. Tunda Janna ɗin na tsananin son sa, kafin gobe farin cikin ta ya lalace. Wanda kuma ba sa fatan da rasa shi baki ɗaya. Daidaita kai Dadi ya cikin nutsuwa da nuna muhimmancin zancen ya ce masa, Duk da haka ni a matsayina na ubanta na baka aurenta idan har zaka amsa, saboda ƙaunar da take tsakaninmu. Ɗan gajeren murmushi mai kyau da nutsuwa ya sake kai tsaye cikin nutsuwarsa ya ce masa, No, thank you. Wata irin zufa ce ta tsinkayo wa Dadi yana kallon Aziz ɗin wanda kai tsaye yake maganarsa hankali kwance babu kawaici ko ɗaya. Mahir kuwa ƙirjinsa ya ji ya toshe, ya kasa furta komai. Ƙamshin Janna ɗin ne mai shegen daɗi da nutsuwa ya fara shigowa falon kafin ta sako kai cikin falon. Riga da skirt ne na wani flawless mara nauyi da tsada ya zauna a jikinta, komai nata ya fito da kyau. Bata san yana falon ba. Da haka ko ɗan kwali babu a kanta da yake ɗaure. Amma ya ɗan yamutse kaɗan saboda Falak da ke shafa mata shi tun ɗazu. Magana za ta idanuwanta suka sauka a kansa daidai lokacin shi ma ya ɗago. Amma sam idanuwansa ba su sauka a kanta ba, wayarsa ya ɗaga. Cak maganar tata ta ɗauke, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi, ta kasa cewa komai. Sai ta haɗiye wani nauyin ƙirjinta ta buɗe baki ta ce, Dinner, Dad. Gyaɗa mata kai ya saboda shi ma ya kasa iya magana. Miƙewa Dad ɗin ya ga baki ɗaya jikinsa duk a mace, saboda sai dai a ɗaga ɗaurin auren nan zuwa gaba, amma ba zai iya ɗaura sa ba. Tausayin ‘yarsa yake ji saboda ko yanzu shi kaɗai ne ya san me ya gani a idanuwanta lokacin da ta ga Aziz ɗin. Mahir da yake jin jikinsa na rawa da sauri ya wuce Dad ɗin ya fice, Dad na bayansa. Ita ce a bayansu tana ƙoƙarin bin bayansu, babu tsammani abin da bata taɓa ji ba ta ji an riƙo hannunta ta baya. Cak zuciyarta ta daina bugawa, numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Saboda tsananin shock da mamaki. Kasa juyowa ta saboda gab take da samun attack saboda ƙamshinsa da yake shiga hancinta direct daga jikinsa. Attack yake son bata saboda baya son barin gidan a yau sai ya san wane ne asalin likitan da suke son sani. Saboda idan ba sauri ya ba aikinsa zai daɗe a kansu. Gashi plan na sauyawa, aurenta yana neman shigowa ciki. Bayan babu wannan banzan tsarin ko kaɗan a cikin plan ɗin nasa. Don haka samun attack ɗinta a yanzu shine daidai lokacin da ya kamata ya san abin da yake son sani. Juyawa ya da ita suna fuskantar juna, ya zuba mata idanuwansa tare da yi wa hannunta wani irin riƙon da ya saka zuciyar ta kasa riƙewa. Ɗago idanuwan da ta zuba masa, take ta ji ta samu attack ta zube a gurin.
Tsallake ta yi fice daga falon, daidai nan Falak ta zo kiranta. Kafin ta ce masa komai ta hango Jannat a zuba a ƙasa tana neman numfashinta da yake ƙoƙarin barin jikinta. Da mugun ƙarfi ta kira sunanta, wanda ya saka kowa dawowa da sauri ana yin kan Jannat ɗin cikin tsananin tashin hankali. Dadi da Mahir ne a lokaci ɗaya suka ce wa Mimi, "Ina Ammar? A yi sauri a kira sa da gaggawa." Mimi ma cikin tashin hankali ta kira wayar tasa tana cewa, "Ammar, ka yi sauri, Janna ta samu attack yanzu yanzun nan." Aziz da Said da suka yi mutuwar tsaye suna jiran zuwan Ammar ɗin. Wanda ya zo da mugun sauri, dama yana cikin gidan ne, dawowarsa kenan yana harabar gidan. Yana shigowa da sauri ya ɗauke ta cak ya kwantar a kujeran falon. Ya miƙa hannuwansa biyu duka zai buɗe rigarta don fara duba bugun zuciyarta ta aka riƙe hannuwan nasa duka biyu cak. Da wani irin tsananin mamaki da tashin hankali ya juyo. Saidu ne ya riƙe hannuwan nasa yana kallonsa. Kusan kowa ɗauke wuta ya a gurin saboda mamaki da tashin hankalin halin da Jannat ɗin ke ciki. Aziz ne ya tako a hankali cikin isa ya tsaya a gaban Dad ya kalle su ya ce masa, "Idan na ce na karɓi auren da aka bani nata, kana ganin ya dace shi wannan ɗin ya buɗe jikinta a nan ya taɓa ta? Don haka ba zai taɓa ta ba, a nemo likita. Yana ɗora hannunsa a kanta, ba zan taɓa aurenta ba har abada." Cikin wani irin mummunan tashin hankali da shock Ammar ya kalli Aziz ɗin. Mimi ma shock ɗin ta shiga da tashin hankali tana kallonsa. Hankalinsa kwance maganar babu damuwar komai a ransa. Dan ba dan zuciyar da ke bugawa a ƙirjinta ba, ba zai ƙi ta buga a yanzu ta mutu a gurin ba. Said sakin hannuwan Ammar ya yana matsawa baya. Cikin tsananin fushi da kansa yake neman juyawa. Ammar ya miƙa hannuwansa zai buɗe rigar. Mahir ya riƙe hannuwansa da sauri yana girgiza masa kai. Dad kuwa jininsa ne yake neman hayewa, cikin damuwa mai tsanani ya kalli Aziz ɗin ya ce masa, "Likita ne shi kanshi Dr. Ammar Zat. Shi ne likitan ta tun ba yanzu ba, zai duba ta ne a matsayin likita ba wani abu na daban ba." Ɗago idanuwansa ya yi zuba wa Dad ɗin saboda da ƙarshe dai sun faɗi abin da yake son tabbatarwa. Ammar ɗin ya juya yi wa wani kallon da ya saka Mimi zubewa zaune saboda jirin da yake ɗibanta. Irin kallon da yawa Ammar shi wa Dadi da Mahir kafin ya haɗiye wutar da ke cin zuciyarsa ya buɗe baki ya ce, "Na karɓi sadakarta, a gobe zan aure ta a matsayin uwar da Falak take so." Juyawa ya bar falon, Said ya kama hannun Falak da ke riƙe da na Janna ɗin suka bi bayansa. Daman mama na can falon, take Firdausu na ganin fitowarsu ta kira ta suka bar gidan. Aziz da kansa ya ce mata ta shirya, gobe za a ɗaura masa auren da take so. A cikin falo kuwa wani masifaffen tension ne mai ƙarfin gaske cike gurin. Saboda Ammar kasa motsawa ya idanuwansa akan Mahir da yake riƙe da hannunsa. Mimi kuwa ji ta numfashinta yana neman ɗaukewa ita ma. Dad ɗin ma jininsa sama ya rinƙa yi yana kasa kallon Ammar ɗin saboda bai san Aziz zai yi magana a gaban Ammar ɗin ba. Falak farin ciki ne cika ta ga baki ɗaya na jin daɗin ta zai auri Janna. Don haka a mota ma kankame hannunsa tai tana bayyanar da farin cikinta, ta kalli fuskarsa da babu alamar farin ciki ko kaɗan a kanta ta ce masa, "I love you, Daddy." Juyawa ya a hankali cikin nutsuwa ya saukar da idanuwansa a kanta yana karantar asalin farin ciki mai tsanani da yake bayyana a kan fuskarta. Murmushi take tana jin kamar tun yau su tafi da Janna ɗin gidansu. Sai da yake gaba shiru yana sauraron su. Ta wani ɓangaren shi ma hakan shine abin da yake tsananin so. Wato rabo zuciyar Ummita daga Zadins. Saboda kada ta gurɓata kamar yadda duka zuciyoyin family ɗin take a gurɓace. Babban fatansu shine kafin su illata family ɗin ya zama zuciyar Zanna tana tare da su. Don haka shi wannan hukuncin shine daidai a gare sa. Kuma abin da yake jira. Don haka daga lokacin da aka yi aurenta ta gama shigowa hannunsu komai ya nutsu. To lokacin tarwatsa family ɗinta zai fara. Duk da suna nan suna tsananin neman Dr. Ken wanda shi suke son ya shiga hannu tukunna. Kafin komai saboda shi ne ya ba su Ummita. Mama kuwa ji ta zuciyarta kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, don haka ko da suka isa gida kasa bacci ta yi. Zaunawa ta ta hau wayoyi. Anti Maryam ta fara kira akan lefen da take son a haɗa mata na gani na faɗa a ƙanƙanin lokaci.
Anti Maryam na jin maganar auren, farin ciki mai tsanani da mamaki mai girma suka rufe ta lokaci ɗaya. Da kuma a cikin 'ya'yanta da ta yi ta kwaɗayin ya auri ɗaya. Amma kuma duk da hakan farin ciki take taya su, ta matsi goben ta yi su isa limbaɗin. Baba Alhassan ma daman yana nan har lokacin. Don haka mama na sanar masa sai da ya kira ya ji komai daga bakinsa, saboda Aziz ɗin ya shige ya hana kowa sake ganinsa. Saboda tsananin zafin kansa da yake ji, yana jin kamar hakan bai kamata ga ummitansa ba. To amma yana tsananin buƙatar zuciyar Ummita a kusa da shi. Ruwa ne ya sakarwa kansa ba tare da ya cire kayan jikinsa ba, idanuwansa a rufe. Nan take ya kankame jikinsa yana jin kamar kansa zai juya saboda tsananin zafin da yake tashi a cikinsa. Yana tsananin ƙin Aziz da Jannat ɗin kanta tsana mai tsananin gaske. Zai iya komai don faɗuwarsu, ko da hakan na nufin su faɗi tare. Ta ɓangare ɗaya yana tsananin ƙauna duk abin da ya shafi Ummita. Ko da ƙazanta ce, in dai ta Ummita ce, santa yake da gaske. Bai taɓa ƙi ko gudun abin da ya shafi Ummita ba. Ta bar duniya, ba za ta taɓa dawowa ba har abada. Amma zuciyarta na duniya tana bugawa. Ta yaya zai tsani ƙirjin da zuciyar Ummita take bugawa a cikinsa? Zuciyarsa ta kasa haka. Ya tsani Janna tsana mafi muni. A lokaci ɗaya kuma yana tsananin ƙaunar zuciyar da take bugawa a ƙirjinta. Ruwa ne sosai yake sauka a jikinsa, jikin nasa na sake ɗaukar jijjiga, idanuwansa sun yi wani irin ja. Wanda da za ka gansa a lokacin tsoro za ka ji. Azaba ce sosai yake ji a cikin ransa, kansa ya fara bugawa a jikin bango da ƙarfi. Kafin ƙafafuwansa suka kasa riƙe sai sulale a ƙasa yana ƙanƙame jikinsa har lokacin ruwa na sauka a kansa. Da ƙyar ya iya buɗe idanuwansa, ya kai hannunsa ya sauya zuwa ruwan zafi, ya miƙe zara kayan jikinsa ya yi wanka da tsadaddan shower liquid ɗinsa. Kafin ya zari ɗaya daga cikin towels ɗin da suke jere a toilet ɗin masu yawa da laushi ya ɗaura a jikinsa ya fito. Fararen idanuwansu sun sauya sun yi wani iri kamar sexy. Dan da akwai macen da za ta gansa a lokacin, tabbas za ta iya kasa riƙe kanta da kallon da ya mata da su. Wanda yana kallon ka zaka nemi zarewa da neman nutsuwarka duka rasa a lokaci guda. Tun daga lokacin da Ummita ta bar duniya ya tabbata wannan trauma ɗin babu daren da baya samun kansa a wannan yanayin ba tare da kowa ya sani ba. Azaba sosai yake sha saboda zuciyarsa har yanzu ta kasa fita daga raɗaɗi da ciwon rashin ‘yar uwarsa. Wanda sai ranar da ya bar duniya zai huta daga wannan ciwon. Ko Said bai taɓa sani ba. Sai daga baya bayan shekaru ya sani a wata tafiya da suka ya same su a ɗakinsa da daddare akan wani issue da za su yi. A nan ne tarar da shi yana banɗaki yana wani irin kuka da nishi da yake ji. Nan take sai ya tafi cikin banɗakin wankan, a nan ya tarar da shi cikin wannan halin. Tun daga wannan lokacin ne ya san ashe Aziz bai warke daga trauma ɗinsa ba. Sai tsananin da ta ƙara, amma tsawon shekaru ba su taɓa sani ba. Saboda ya zaɓi ya ɓoye ya rinƙa jin raɗaɗin shi kaɗai. Tun daga wannan lokacin sai da ya tsananta ƙaunarsa da kulawarsa akan Aziz ɗin. A lokuta da dama shine yakan rungume sa idan yanayin ya zo masa don sassauta masa ciwon, yana hawayen raɗaɗin ganinsa a cikin wannan yanayin. Dr. Nico na iya ƙoƙarinsa akan hakan saboda shine therapist ɗinsa. Don haka sauƙi yake samu sosai, ana samun ci gaba sosai. Sai gashi kwatsam maganar kashe Ummitan da aka yi ta bayyana. Wanda ya dawo da komai baya, don kwata-kwata yanzu ya daina karɓar ƙoƙarin da ake yi akan yanayin nasa. Tsananta yanayinsa ya saboda yadda aka kashe Ummita shine kisa mafi tsananin ciwo da rashin tausayi. Ya sani a wannan lokacin da suke ƙoƙarin raba ta da duniya ta yi hawayen azaba, ta yi na rashin sanin a yau za ta bar duniya. Ta yi na tausayinsa saboda ta san zai shiga tashin hankalin da babu ranar fita. Tuna irin wannan ne yake saka su hawayen tausayin kansa da na ‘yar uwarsa a kowane lokaci da yanayinsa ya taso. A yanzu yake sanya musu tsana da tafi komai ƙarfi da muni. A yanzu ɗin ne kuma zuciyarsa ke jin tsananin ƙaunar zuciyar da take bugawa da tsananin sansa da ƙaunarsa. Amma a wani ƙirjin ba na Ummita ba.
Ta tafi ta bar masa zuciyar da yake tsananin son jin ta hannunsa. Ya tsani Janna amma yana ƙaunar zuciyarta. Ta yaya zai iya barin kansa ya haɗa wannan filin ɗin guda biyu? Tsananin tsana da kuma tsananin ƙauna. Wannan tunanin ne ke saka masa tsanar kansa tsana mafi munin gaske. Amma duk da hakan ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Sai ya tabbatar da Janna bata sake ɗanɗanar farin cikin duniya ba. Zadin suna kallo zai mayar da rayuwar da suka fi so fiye da komai da kowa. Suna kallo zai maida ta abar tausayi da baƙin cikin kallo, ba za su iya komai ba. Saboda sun riga sun ɗaura mata aure, ba za su iya rabawa ba. Sai lokacin da ya gama da ita ya jefa musu ita, a lokacin ba ta da amfanin komai a duniyar. Da haka auren a gobe babu fashi ya karɓi sadakarta. Haka ma ya ba wa Falak ɗin abin da take so, ita ma mama ya cika mata umarninta na sanya ya auren. Su kuwa su mama hankali kwance suna ta hidimar biki cikin farin cikin gabansu. Baba Alhassan Alhaji Sa'id ya kira ya sanar masa maganar ɗaurin auren da babu shiri. Da haka ya sanar masa goban dai su ne wakilan ango. Bayan kira Alhaji Sa'ad, Alhaji Ahmad ya kira abokin aikin baban Aziz ɗin wanda shi ne ya kawo su gurin su Alhaji Sa'ad tun lokacin da mahaifinsu ya rasu. Shi ma sosai ya farin ciki, don haka da shirinsa ya kwana ya ce shi zai biya sadaki. Baba Alhassan ya ce a'a, shi ne zai biya. Shi ma Alhaji Sa'id cewa ya shi ne zai biya, Baba Alhassan ya ce sam shi ne zai biya sadakin. Ƙin yadda suke suka ce a bari su za su biya. Ganin kowannensu na son ya kasance shi ne ya biya sadakin auren wanda suke jin sa har cikin ransu. Tamkar su ne suka haife sa. Na haka suka yadda akan kowa ya ba da 500,000, su biyu su haɗa kuɗin sadakin naira miliyan 1.5. Baba Alhassan ne ya ce a'a, saboda albarkar aure ake so ba sadaki mai yawa ba, 100,000 kawai kowa zai ba da, a haɗa sadakin 300,000 kawai ya ma isa. Amincewa suka yi a hakan, don haka kowannensu cikin daren ya fara ƙoƙarin buga wayoyin gayyatar jama'arsa da manyan mutane. A cikin daren sai da ya sa aka buga wata lafiyayyen invitation a waya, cikin dare aka fara yaɗawa manyan mutanensa. Waɗanda ke kusa har ma da waɗanda ba sa kusa, waɗanda kuma ba za su samu damar zuwa ba saboda ƙurewar time. Amma cikin daren kafin safe maganar auren Aziz AY Limba da Jannat Zat ta fita. Ana ta mamakin lamarin. Amma da yake already Zadin sun yi gayyata tun kafin yanzu, sai ya zamana mutane da yawa da manyan ƙasashe da zama za su halarci bikin. Already sai ya zamana mutanen suna Abuja sun iso a rana saboda goben. Sai gashi a daren kuma suka kuma samun na Abdulaziz AY ne wanda zai yi auren, gashi shi ma goben. A Zadin kuwa Aziz da family ɗinsa na barin mansion ɗin shiru suka yi, kowa ya kasa motsi saboda ya buɗe aikin da ba su shirya tarbarsa yanzu ba. Ammar wani irin ja idanuwan suka yana jin kansa da tunaninsa na toshewa. Kasa cewa komai yayi bayani yake jira daga duk wanda Allah ya bawa ikon fara samun dawowa hayyacinsa a cikinsu. Saboda ya san su ma shock ɗin suke ciki na jin zancen haukan da Limba ɗin yake yi. Mimi ce ta iya buɗe baki da ƙyar za ta yi magana, hannuwanta na rawa. Anni ta saurin riƙe hannuwan nata da sauri cikin kulawa don hana ta maganar da za ta faɗa ta ce, "Mimi, kar ki ce komai, ki kwantar da hankalinki. Abin da kika ji ba haka ba ne, mu je ki samu nutsuwa sai a yi miki bayanin komai daga baya." Zare hannuwanta Mimi ta daga na Anni tana kallon Mahir kafin ta mai da kallonta kan Daɗi ta ce, "Auren Ammar da Janna burina ne tun daga ranar da na haife ta ta duro duniya. Ba zan taɓa karɓar kowane namiji daga Janna ba bayan Ammar. Idan akwai abin da yake faruwa ku sani ban yarda da shi ba. Ko da wasa aka fasa auren Ammar da Janna, kun ci amanata da Ammar har ma da Janna ɗin." Mahir bai ce komai ba, ya kalla Anni ba tare da ya ce komai ba. Ta fahimci abin da yake nufi na ta ja Mimin zuwa ɗaki. Sake kama hannun Mimin tai tana cewa, "Mimi, mu je ki huta, babu abin da zai faru insha Allah, ki kwantar da hankalinki. Wallahi ba za a aura wa Janna kowa ba sai wanda take so, don haka mu je ki huta, gobe ne ranar farin ciki." Dad bai ce komai ba, kallon Anniya wanda ita ma shi ɗin ta kalla take ta fahimci nasa kallon. Don haka ta ja Mimi cikin kulawa izuwa bedroom ɗinta.
Saboda ta riga ta shiga tashin hankali da shak, don haka jininta ya hau sosai. Suna isa ɗaki taimaka mata ta kwanta, ta je ƙaramin ɗakin maganin da ake da shi a mansion ɗin saboda ciwon Jannat. Magani ta ɗauko mai ƙarfin gaske ta saka a cikin lemo ta bawa Miman cike da kulawa tana cewa, "Mimi, ki sha, za ki samu ɗan sauƙi. Sai ki yi baccin ko na minti 30 ne kanki ya saki." Sha Mimin ta yi sosai saboda maƙoshinta da ya bushe sosai saboda
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗu ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan Flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun magani na har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.